وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Allahu akbar.
بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana, yau muna nawa ga wata? Yau 9 ga watan Ramadan. Hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Lissafin Nasara ‘yan mishan. Yau muna nawa ga wata? Yau muna 31. ‘Yan mishan ne masu wata mai 31. Mu a musulunci ba mu da wata mai 31. 31 ga watan uku, shekara ta 2023. Yau mun samu jinkirin fara tafsiri. Wato wani abu ya faru. Na ce alarama zan biyo ta masaukinka mu tafi masallacin Juma'a domin sallar Juma'a. Na kuma ranka ya masaukin alarama na kwashe shi. Muka zaɓi wani masallaci muka ce mu je mu kai wa ‘yan uwa ziyara mai sallah a masallacin. Mu ji kuɗu bayan an gama sallah mu gaggaisa. Muna shiga masallaci sai babban limamin masallaci ya ce maza haɗa kayan wa'azi ga su alarama Allah ya kawo. To daga nan sai wuri ya koma filin wa'azi. Lokacin da za a hau kan mimbari a fara sallah yayi, aka dakatar da mu, limamin da zai ba da sallah sai ya ce shi kuma ya janye har yanzu in wuce kan mimbari ne sallah. To wannan shi ake cewa kamun kazar kuku. Na yi dabara da zan zille ta gagara. Ba zaɓi sai ga kuma na sake zama limami mai ba da sallar Juma'a. Ita sallar Juma'a ba kamar wa'azi ba ne ka alarama ya ja aya ka dan huta. Wannan za a taru ne a kura ma ido kai kaɗai ke ta magana. Saboda haka kamin a kammala bakina ya bushe.
Sanda aka gama sallar Juma'a na dawo gida na ga agogo wajen ƙarfe 3 hakan nan. Na ɗan ɗauko littafi haka, littattafai ina ɗan duddubawa, ashe kamin da an kara bacci ya kwashe ni. Ni da ba da ni aka ji yaƙin Badar ɗin ba, amma kuma Badar ɗin a littafi da ganta, amma ko gari bacci ya kwashe ni. Abin ka da mata da tausayi suna ganin lokaci yayi suka ce ku ƙara masa minti 30, yau kowa ya ji a jikinsa. To Allah ya taimake mu, ba babbar Maryam bace, saboda haka an yafe mata. So yan uwa, Allah ya sa duk zaman da kuka yi a wannan wuri a cikin lada kuke har zuwa yanzu lokacin da za mu fara karatu. Annabi ya ce wa inna ahadakum lafi salati ma damat salatu tahbisu. Ɗaya daga cikin ku in ya zauna yana jiran lokacin sallah, liman ya zo ya yi sallah, to duk zaman da ya Allah zai ce a rinka rubuta masa lada, shi ya fara yin sallah har sanda liman zai iso. To ina da kyakkyawan zaton Allah da tunda kuka zauna ana rubuta muku ladan sauraron Qur'ani har zuwa yanzu. Kuma da na zo sai na samu ɗaya daga cikin ƴaƴanmu mahaddatan Alƙur'ani mai girma yana karanta Qur'ani a wurin. Allah ya ƙara mana irin wayannan masu albarka. Yau mun tashi da wata rasuwa da ta taɓa mu ƙwarai da gaske. Akwai Hajiya Amina Shehu Muhammad, ita ce shugabar ƙungiyar mata masu da'awa ta Rauda wacce take birnin Kaduna, a masallacin Malali Locust. Sanda nake Kaduna a wannan masallacin muke tafsirin mata. To wannan masallaci da muke tafsirin mata, wannan ƙungiya ta Rauda ita take coordinating, take lura da yadda ake gudanar da tafsirin. To ita ce shugabansu. Baiwar Allah ce da take mujahida ƙwarai da gaske. Ta baiwa da'awa rayuwarta. Allah ya gafarta mata. Duk ayyukan da ta yi na ƙwarai Allah ya kai mata zuwa ga kabarinta. Da mai gidanta da jama'ar gidan duka da 'ya'yanta da makwabta da sauran al'umma da 'yan ƙungiyar Rauda duka muna yi musu ta'aziyya, Allah ya ba su ladar haƙuri. Bayan Allah suna ta ci gaba da aiko da gudunmuwar marayu. Yanzu ake faɗa mun cewa director project namu na ƙungiya mai lura mana da harkokin gine-gine, Injiniya Ashir Baban Daidai, ya ce to a madadin mahaifinsa magajin rafin Hadeja, Baban Daidai Sarkiki. Duk wanda ka je ba a sa Sarkiki ba to ba mai gidan ba ne. Mai gidan shi shine Baban Daidai Sarkiki.
Na'am.
Ya ce a madadinsa dattijo ne, shine mataimakin shugaban dattawa na ƙungiyar Izala ta Najeriya baki ɗaya, kuma shine shugaban lura da marayu na jihar Jigawa gaba ɗaya. Ya ce to a madadin mahaifinsa da mahaifiyarsa ya ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000, Allah ya kai ladan zuwa gare su. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya gafarta wa magajin rafi, ita kuma hajiya da sauran duka su mai rama ya sarki Haruna duka Allah ya yi musu albarka, ya sa ladan ta shafe su gaba ɗaya. Akwai Umar Yusuf Bello ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka saka wa Umar Yusuf Bello da alkhairi. Allah ka sa aljanna ta zama makomarsa. Akwai Abubakar Jinjiri. Jinjiri ya ce to ga gudunmuwa wa marayu da masu ɗan wayo da jirajiran da ke cikinsu naira 250,000.
Masha Allah.
Allah ya saka wa Jinjiri da alkhairi. Allah ya lura da jirajiransa. Allah ya sa aljanna ta zama makoma. Abinda ake bi a samo na halal a taimaki addini, Allah ya ƙara buɗawa. Wani bawan Allah bai faɗi sunan shi ba to amma Allah ya san shi. Allah kowane ne wannan bawan naka kai shi aljanna. Ya ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Akwai Talatu Tijjani Abubakar. Malama Talatu Tijjani ta ce ta ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ya saka mata da alkhairi. In tana da miji Allah ya masa albarka. In ba ta da shi Allah ya bata na ƙwarai. Kuma kada Allah ya bata marowaci. Ya bata mai dan ba da kuɗin data da kuɗin anko. Dan muguwar kishiya za ta aure mata miji, Allah ya sa miji ya ganta kaman bayan tukunya. Kishiya mai zuwa gidan boka, in mai gidan ki ganki yana so yanzu zai je gidan, Allah ya sa ya batan kai ya dawo ɗaki. Tunda kina taimakon marayu. Akwai Shitu Zaki Muhammad. Shitu Zaki Muhammad ya aiko marayu gudunmuwar tsabar kuɗi naira 500,000. Allah ka saka wa Alhaji Shitu da alkhairi. Allah ka yi masa albarka, ka yi dukiyarsa albarka, ka tsare iyalansa, ka gafarta wa magabatansa. Akwai Suwaiba Abubakar Sa'ad. Hajiya Suwaiba Abubakar Sa'ad ta aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Allah ya mata albarka, ya wa dukiyarta albarka.
In tana da 'ya'ya, Allah ya musu albarka. In tana da miji, Allah ya masa albarka. In iyayenta na raye, Allah ya musu albarka. In sun riga mu, Allah ya lulluɓe su da rahama. Dabo da ita Allah ya sa mu makwabtai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Akwai Alhaji Sarki Dahiru Usman. Alhaji Sarki Dahiru Usman ya yi kowa marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka wa Alhaji Sarki Dahiru Usman da alkhairi. Ka wa dukiyarsa albarka, ka wa zuri'arsa albarka.
Amin.
Akwai Abdulkarim Salihu ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka masa albarka, ka wa dukiyarsa albarka, ka wa rayuwarsa albarka. Akwai Umar Laila Abdullahi. Umar Laila Abdullahi ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ka wa dukiyarsa albarka, ka wa rayuwarsa albarka. Alhaji Sa'idu Habibu M Cement, mai siminti kenan. Mai siminti namu da na sani. Alhaji Sa'idu Habibu mai siminti, wannan tsoffin gwagwarmayar izala kenan. In ka ji an ce mai siminti, je ka samu Malam Yakubu Musa ya baka labarin gwagwarmayar da aka yi wa izala. Ya aikowa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi. A gidansa na daga wuraren da aka fara buɗe makarantar mata a jihar Katsina. Akwai Nura har yanzu shi ma Sa'idu Habibu mai siminti, duka wayannan 'ya'yan babban kwamandan ne. Shi ma Nura ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi rayuwarsa da dukiyarsa albarka. Wani bawan Allah bai faɗi sunan shi ba, amma Allah ya san shi. Ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Ya Allah ka san shi, Allah ka yi masa albarka, ka biya masa bukatunsa duniya da lahira. Ka tsare shi da mugun ji da mugun gani da bakar kaddara. Kar ka bari ya ga bakin ciki a cikin zuri'arsa. Kar ka bari ya ga bakin ciki a cikin iyalansa. Kar ka bari ya ga bakin ciki a cikin dukiyarsa. Da mu da shi duka ka kai mu aljanna firdausi ya Ubangiji. Wasu bayin Allah sun tara sun ba mala'iku abin nan marayu 20,000 20,000. Sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 180,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka kwashe su duka ka zuba a firdausi. Sai masu ba da gudunmuwar kuɗi daga naira 5,000 har zuwa naira 50. Sun ba marayu gudunmuwar naira 235,000. Ya Allah, dukkan waɗannan mutane ka san su. Ya Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Ka kare su daga kowane sharri, ka sa aljanna firdausi zama komai su tare da mu. A nan masallaci masu miko gudunmuwa sun ba da gudunmuwar naira 8,515. Jimillar gudunmuwar da yau muka samu ta marayu naira 3,073,500 da naira 75. Ku ga halin da ake ciki, da talauci da mutane ke fama da shi, da ƙarancin abin da ake da shi a hannu, da wahalar da ake sha kamin a samu, da bukatu da suka baibaye al'umma, ga bukatarsa, ga ta iyali, ga ta iyaye, ga ta yaya, ga ta ƴan uwa, ga ta dangi, ga ta makwabta. Amma duk da haka bayin Allah za su kukuta sai sun ba marayu sadaka. Allah ka musu albarka.
Amin.
Allah ka yi wa dukiyarsu albarka. Allah ka yi wa neman su albarka. Ya Allah ka kula da ƴaƴansu ran da ƴaƴansu za su zama marayu, domin ko tabbas ranar tana zuwa da ƴaƴanmu baki ɗaya. Akawun na marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki shine Jaiz Bank. Account name JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Na'am, kwamitin masallaci da ke gudanar da harkokin masallaci yau da kullum suna da POS da suke karɓan gudunmuwa ta wannan POS ɗin. Saboda haka bayan Allah su ma ku ba su gudunmuwa domin ci gaba da kula da masallaci. Su kuɗin marayu da muka nema ba a taimakon kowa da su sai maraya. Ina fata an fahimci wannan. Ba wanda ake ba kwandala sai wa? Sai maraya. Bara bayan mun gama tafsiri sai ga shugaban kwamiti ya kunso wani kuɗi a cikin wata bakalle da haka. Ya zo ya same ni a ofis. Na kura masa ido, ya ce a jira in yi bayani. Na ce to yi bayani. Ya ce kwamitin tafsiri ne suka ce a kawo malam wannan ya sha mai zai koma Gombe. Na ce ɗauko Ƙur'ani ka rantse ba kuɗin marayu ka taɓa ba. Wallahi sai da ya rantse. Ya ma yasa ban sa shi yayi alwala ba saboda bafulata ne, da babbar bare ne sai yayi alwala kafin ya rantse.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
A daren Badar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bacci ba. Yana gindin wata bishiya. Sallah yake, yana kuka, yana addu'a har asuba ta yi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana sallah yana kuka da hawaye. Ya daga hannu yana ganawa da Ubangiji. Yana Allahumma nasruka allazi wa'atani. Ya Allah, nasarar nan da ka mun alƙawarinta. Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba min ahli al-islam fala tu'badu fil ardi ba'd. Ya Allah, waɗannan su ne musulman. Idan ka bari aka halakar da su yau, ya Allah, to ba kuma sauran mai sake bauta maka a bayan ƙasa, an gama. Su ɗin ne in ka bari aka kashe su, wa zai bauta maka ya Allah? Manzon Allah yana kuka yana yi wa Allah magiya. Annabi ya daga hannu addu'a yake yi. Mayafin da manzon Allah ya yafa sai da mayafin ya faɗi ƙasa. Sai da na Abubakar dan Siddiq, Abubakar dan Siddiq Ibnu Abi Quhafa, babban abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sahabinsa, ya zagayo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ja mayafin manzon Allah ya sake rufe manzon Allah kafaɗar shi. Sannan ya taba kafadar manzon Allah ya ce kafaka manashidatuka rabbi, magiyar da kai wa Ubangijinka ta isa haka. Wallahi Allah ya ansa maka, ba zai kunyata ka ba. Inji sayyidina Abubakar. Ka bar Allah haka, magiyar da kai wa Allah ta isa haka. Allah ya ansa maka, Allah ba zai kunyata ka ba. Sayyidina Abubakar yana da imanin Allah ba zai kunyatawa ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine Allah ya ce istastagisuna rabbakum. Yayin da kuke neman taimako daga wajen Ubangijinku, kuke neman agaji, shi ake cewa istigasa. Ka nemi wani ya zo ya kawo maka gudunmuwa, ya kawo maka agaji, ya cece ka daga halin matsala da ka samu kanka a ciki. Shi ake cewa istigasa. Allah ya ce wa dakalal madinata ala hini ghaflatin min ahliha.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان.
Na'am.
فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه.
What happened?
فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Annabi Musa ya shiga cikin garin Masar, amma ya shiga waqtul zahira.
Na'am.
Lokacin da rana ta take. Al'adar Larabawa irin wannan lokacin kowa yana gida yana bacci. Su Larabawa sun yarda da baccin rana.
Na'am.
Idan kasuwa mutum ya je ko ina ya je, sanda rana ta take to sai ya kaga sai ya dawo gida. Ya cire rigarsa, ya dan yafa mayafinsa, ya kwanta, ya dan huta, ya dan sha iska. Har sai rana ta dan yi sanyi, sannan sai ya sake fita a ci gaba da gwagwarmaya. Masu zuwa Saudiya a cikin ku za su ga al'adar Larabawa ce wannan. To wannan shine alahini gaflatin min ahliha. To a irin wannan lokacin ne shigo cikin gari. Fa wajada fiha rajulaini, sai ya samu mutane guda biyu ya katattala da suna fada. Haza min shi'atihi, ɗaya daga cikin mutanen nan guda biyu ba Isra'ile ne, ɗan kabilar Annabi Musa. Wa haza min aduwihi, ɗaya kuma ba Ƙibɗe ne, ɗan kabilar Fir'auna. To suna fada ga Annabi Musa ya zo. Fastagasahu allazi huwa min shi'atihi.
Fastaghathahu alladhi min shi'atihi.
Fastagasahu allazi min shi'atihi. Wannan da ke cikin ɗan ƙabilarsa ba Isra'ile sai ya nemi agaji wajen wa? Wajen Annabi Musa.
Na'am.
Kun ga kalmar igasa kenan.
Na'am.
Fastagasahu.
Na'am.
Na aka ce istastagisuna rabbakum.
Na'am.
To daga nan aka ce fastagasahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwwihi.
Na'am. Na'am.
Yazo ya taimake shi akan wannan abokin gaba.
Na'am.
Annabi Musa sai ya zo wajen rabon fada, kuma sai fada ya dawo kai shi.
Fa wakazahu Musa, Annabi Musa sai mashi wakzu. Me ake cewa wakzu? Shine kulli. Ka dunkule hannu haka ka naushi mutum. Kulli.
Naushi kenan.
Naushi.
Kulli ai a baya ake yi.
Eh, kulli a baya ake, dundu kenan. Shi ake a baya.
Eh, yawa, shine kulli.
Eh, shi kulli in ka kulle haka ka hada. Irin wanda yan dambe suke yi, shi ake cewa naushi.
Yawa.
To naushi guda yayin wannan bakin din sai ba shi one blow saboda naushi ɗaya sai ya aika da shi lahira. Abinka da ƙarfi ne na annabtaka. Menene muhallin shahid? Shine kalmar istigasa tana ba da ma'anan ka nemi taimako.
Na'am.
Ka nemi agaji wani ya kawo maka gudunmuwa. Shine Allah ya ce istastagisuna rabbakum.
Na'am.
Yayin da kuke neman agaji wajen Ubangijinku, fastajaba lakum, sai Allah ya ansa muku. Nan take sai ga sanarwa zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce annemu middukum bi alfin minal malaika. Kada ku damu, yanzu nan zan kawo muku agaji da mala'iku guda 1000. Mala'iku sun zo yaƙin Badar. Mala'ika nawa?
Dubu.
Dubu Allah ya ce zan turo. Mala'iku 1000. Arne kace zaka taba musulunci, sakare. Musulmai sai addu'a Allah ya turo ta ya karama bataliya ta sallame ka, kana nan kana rashin hankali. Mala'ikun da za su zo kuma murdifin mutatabi'in.
Na'am.
Za su zo ne suna bin juna kamar suna fareti. Wani na gaban wani, haka za su shigo. Allah ya ansa addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma sai Allah ya wata magana. Sai ya ce mai alarama.
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Kada musulmai ku ji an ce za a turo mala'iku guda 1000 su taya ku, ku ce an gama. Yanzu kan ga mala'iku 1000 za su zo, mala'ika 1000? Ai ba da za a mala'iku guda 1000 su zo ba mai nasara ba. Sai Allah ya ce to ku saurara, kar wannan abu ya taba muku aqida, ya taba muku imani. Turo mala'iku nan da za a yi, Allah ya ce wa ma ja'alahu Allah. Allah bai sa wannan abun ba illa bushra, sai dan ya faranta zuciyarku.
Na'am.
Wa litadma inna
bihi qulubukum.
Wa litadma inna bihi qulubukum. A Ali Imran kuma wa litadma inna qulubukum bihi.
Kuma akwai lakum a can.
Wancan a cikin ayar kenan. So
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به.
Yawa.
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Kun ga a wancan sai aka gabatar, a wannan kuma sai aka me? Sai aka jinkirtar. Alqur'ani mai girma kenan. Kowanne kuma akwai hikimar da ke cikin saƙon.
Gaskiya ne.
Allah ya ce domin zuciyarku ta samu natsuwa. Amma ku sani wa man nasu, nasara ba daga mala'ikun take ba.
Allahu akbar.
Ba daga kowa take ba. Wa man nasru illa min indillah. Nasara ba ga kowa take ba sai a wajen Allah. Ku ga yadda Allah yake saita aqidar masu imani. Abinda ake so zuciyarka ta hararo, da wa ka dogara?
Allah.
Da Allah. Ba mai yi sai Allah, ba mai badawa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ba mai sa a ci zaɓe sai Allah, ba mai sa a faɗi zaɓe sai Allah, ba mai sa a ci riba a kasuwa sai Allah, ba mai sa a faɗi a kasuwa sai Allah, ba mai sa a rayu sai Allah, ba mai sa a mutu sai Allah, ba mai sa, ba mai sa, ba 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 wanda yake da tasirin komai sai wa? Sai Allah. To in ka samu wannan ka samu aqida. Amma ka ce kai dan izala ne kuma ka je ga Alhaji kana yau Alhaji in ba don ku ba da ai zaman garin da Musa ya gagare mu. Mu fa yanzu rayuwar mu wallahi Alhaji a dai garin da ka cokan da kai ta dogara. Sannan ka ce kai dan izala ne, Allah ya sawaka, baka san izala ba. Wa man nasru
illa min indillah.
Ya halatta al-akhdhu bil asbab. Dalilan da ke sa a samu abu, dalilan da ke sa a yi nasara akan abu, kar ka ba su, duk ne ba suka tattara ka hada.
Na'am.
Kai iya bakin kokarinka. To amma bayan ka kammala bakin kokarinka gaba ɗaya, Daga ƙarshe kuma sai ka mai da lamarin zuwa gaba, sai kuma ka mai da shi zuwa ga Allah. Allah ka gafarta mana. Baka da lafiya, ya halatta ka je ka nemi magani, ka nemi likita. In ta yi zafi a kai ka Ingila, a kai ka Saudiya, a kai ka Germany, a kai ka India, a kai ka Cairo, ko ina neman magani ake. Amma duk likitocin sun gama ƙoƙarinsu a samu lafiyar, an ci nasara, wa ke ba da wannan?
Allah ne.
Aqidar a ranka ka gane cewa Allah shi kadai ke yin wannan. Sai Allah ya ce inna laha, lalle Allah azizun.
Na'am.
Mabuwayi ne sannan hakimin gwani ne. Sai Allah ya ce mai a gaba larama?
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Allah ya ce izu ga shi kuma nu'as, ka ambaci lokacin da gengedi yake lulluɓe ku. Gengedi, bacci a fagen daga, kai wani abu sai Allah. Allah ya saukar wa mu'mini wata irin natsuwa a filin Badar, ya cire tsoro daga cikin zukatansu, ya ba su kwanciyar hankali. Musulmi yana tsaye a fagen Badar yana riƙe da takobi, amma bacci sai kwashe shi. Washe gari za a kara, ga rundunar arna a gaban shi, amma bacci yake, saboda ya samu natsuwa, gangan jikinsa ta samu hutu, yadda za a yi ɗauki ba daɗi a yi balahira washe gari. Shine izu ga shi kuma nu'as amanatan minhu, saboda aminci daga wajen Allah. Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, ya ce wallahi na farka a daren Badar, na dubi sahabbai, wallahi gaba ɗaya kowa bacci yake, ni ma farkawa ne. Yace leƙawa nake ga wane ne ba bacci yake ba, ya ce ban ga wanda ba bacci yake ba. Yace sai da kai na leƙa sai na hangi Annabi Muhammad sallallahu alaihi, shi kadai a gindin bishiya ya daga hannu yana kuka yana addu'a, shi kadai.
sallallahu alaihi wasallam
Duk sauran bacci ya kwashe su. Inji sai na Aliyu dan Abi Talib. Kowa bacci yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai, saboda shi Allah ya dora babban masuliya. Suna bacci na natsuwa, shi ko yana ce yana ganawa da Ubangiji. Yana ya Allah ka cika mun alƙawarin da kai. Saboda ita ce awwalu gazwatin gazaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yaki da aka yi turnuku da manzon Allah na farko kenan. Nasararsa to ita take nuna alamar nasarar da za ta biyo daga baya. In an samu matsala a nan, shi yake nuna matsalolin da za a shiga a gaba. Shine izu ga shi kuma nu'as amanatan minhu. Jiya muka ce sahabbai, wani sahabi ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shawara cewa inda suka sauka bai yi ba. Su ƙara matsawa ina gaba, su mai da rijiyoyin Badar a bayansu, su ciccike rijiyoyin, su bar guda ɗaya wacce za su sha ruwa. Wannan zai ƙara wa Ƙuraishawa matsala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce laqad asharta bir ra'ayi, ka kawo shawara da ta kama hankali. Nan take sahabbai suka taso. A daidai wannan lokaci su ma Qurayshawa a can inda suke a Udwatul Quswa, a bayan wannan tarin yashi, su ma sun taso suna so su gangaro su riga sahabbai zuwa Badar, su mamaye filin yadda za su tabbatar da sun aje rundunarsu inda yaƙin zai zama su suka fi samun advantage.
Na'am.
Ga sahabbai su ma sun yi me?
Sun taho.
Sun taso. Ya za a yi? Ƙuraishawa sun malalo, sai ga taimakon Allah. Shine abin da Allah rama ya karanta mana aya.
Na'am.
Wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an.
alaikum minas sama'i
Nan take Allah ya ce sama ta kece da ruwa. Sai aka kece da ruwa. Amma wajen sahabbai yayyafi ake yi. Amfanin yayyafin zai dan daddabe yashi yadda tafiya ba za ta yi matsala ba. Za a samu tafiya da sauri.
Saboda yashi yayi me? Ya daddale. Su kuma wajen Qurayshawa Allah ya ce wa gajimare kai ta kwarara masu ruwa mai zuba da kaman bakin ƙwarya. Aka rinka kwarara ruwa da sai confusion aka samu, tafiya ta gagara gaba ta gagara baya saboda ruwan sama ya hana. Wannan shi ba sahabbai damar rigan Qurayshawa ma mai filin Badar, suka kama wuraren da ya kamata su kama.
Na'am.
Shine wa yunzilu alaikum minas sama'i ma'a.
Na'am.
Allah ya sauko muku ruwa daga sama inji Allah, li yudahhirakum bihi, domin ya tsarkake ku. Wa li yuzhiba ankum rijza shaytan, kuma Allah ya tafiyar muku da ƙazanta ta shaytan. Wa liyarbita ala qulubikum, kuma saboda Allah ya daura zuciyarku yadda zuciyar za ta zama bata san tsoro ba a lokacin da za a kara da abokan gaba. Wa yusabbita bihal aqdam.
Na'am.
Sannan bihil aqdam, sannan Allah ya tabbatar da digadiganku, domin yanzu an yi ruwa ya shi ya daddale, tahiya ba za ta yi wahala ba, kafa za ta rinka kama me, za ta rinka kama ƙasa fiye da yashi idan ruwa bai jika shi ba, bai da daɗin tafiya, kafa na takawa yashi na zamewa. To yanzu an zubo muku da ruwa daidai, ruwan bai ambaliya ba, yayyafi yadda yashin zai daddale, kafa ta iya tabbata akan yashi yayin da ake tafiya. Kai Allah mai nuna wa masu imani gata.
Na'am.
Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Allah ya ce izuhi rabbuka ila mala'ika.
Na'am.
Ka ambaci lokacin da Ubangiji ka yi wahayi zuwa ga mala'iku. Allah ya ce zai turo mala'iku guda 1000. To mala'ikun da za a turo sai Allah ya musu wahayi. Aka ba su instruction, ka'idar aikinsu. Ka ambaci lokacin da Allah ya wahayi zuwa ga waɗannan mala'iku.
Na'am.
Allah ya ce da su anni ma'akum.
Na'am.
Ku mala'iku, aikin da na sa ku ku yi nan kar ku manta ina tare da ku. In ji Allah madaukakin sarki. Akwai muraqaba. To aikin da sa ku shine fasabbitul ladzina amanu. Ku tabbatar da masu imani. Ku tabbatar, ku ƙarfafa musu gwiwa.
Da masu
Nan ne malamai suke saɓani. Mala'iku da suka zo fagen Badar sun yi yaƙi ko ba su yaƙi ba? Wasu malamai suka ce a Allah ba turo mala'iku su taya musulmi yaƙi ba ne. Abinda aka turo su su ƙarfafa gwiwar masu imani. Amma su za su yaƙin? Musulman ne za su yaƙin. Su nasu shine encouragement. Su ƙarfafa musulmai. Da an zo ana karawa sai mala'ika a cikin siffar mutum da takobi sai ya wuce gaba yana ku zo mu yi maganin su, ku zo mu gama da su, ba ja da baya. Zaka ja da baya? Shikenan sai a bi shi. Da an je sai a sake ci gaba da gwabzawa. Idan wasu a can an gwabza an gwabza sun dan fara rauni, sai wasu mala'iku a siffar mutane su je su sha gaban su, su ce ku gaba, ku zo, ba ja da baya, sai mun gama da su. Sun ɗauka cikin sojojin musulunci abokan aiki ne.
Na'am.
Saboda haka sai su sake rintimawa su bi su. Daga sun je kuma mala'ikun sai su ba su, sai zama su suke me? Su suke yaƙin. So sahabbai ne suke yaƙin. Mala'ikun aikin su shine ƙarfafa wa sahabbai gwiwa. Ba sani ba ko an gane wannan.
Na'am.
Wasu malamai suka ce eh wannan shine babban aikin su. Amma mala'ikun sun dan taba yaƙin kaɗan. Su ma sun yi me? Sun dan taba. Wani sahabi ya zo ya ce ya Rasulullah, na bi wani kafiri da gudu zan sare shi. Na daga takobi kamin na saurare shi.
Kafin ka sare shi.
Eh, kamin ya sare shi.
Na'am.
Ya daga takobi zai sare kafirin. Kamin takobi na daga na sare shi, sai na ji wata murya kamar daga sama. An ce aqabil ya haizo. Yace duba wannan da na yi, kafirin nan an filla kansa an tsaga shi. Na duba na duba ko ban ga waye filla kan kafirin ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zalika madadun minas sama'i salisa. Yace bataliyar mala'ikun sama ta uku ne da suka fara isowa. Kenan wannan hadisi ya nuna me?
Nan taɓa.
Ya nuna mala'ikun ma bayan ƙarfafa gwiwa a wasu wurare har yaƙin su dan taba. Ina fata mai ci wannan.
Amma dama ba aikin su ne su zo su taya masu imani yaƙi ba. Abinda aya ta faɗa shine su zo su ƙarfafa wa masu imani gwiwa.
Na'am.
Suwa suka yi yaƙin? Su ne sahabban Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce sa'ulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba. Zan jefa tsoro a cikin zukatan kafirai, inji Allah. Zan jefa musu tsoro su firgita da ku. Yayin da mutum ya tsorita, ya firgita, to an samu nasara kashi 50 cikin 100 akan shi. Ƙarisawa ya saurayi. Sai Allah yake koya wa sahabbai yadda ake yaƙi. Yace in kun same su fadribu fawqa al'ana. In kun daga takobi ba kafa za ku sara ko baya ba, wuya. Fadribu fawqa al'ana. Allah ya ce wadribu minhum kull banan. Idan za ku dake su, ku dake su a banan. Menene ake cewa banan? Banan jam'i ne. Mufrad nashi shine bananatu. Sune gabobi na yatsu. Idan ka bugi hannun mutum, hannun ya bugu, zai riƙe takobi? Ba zai riƙe takobi ba. Daga nan ya sauran maka ta faɗi ga sassa. Ka dubi inda ya kamata ka rabke. Ka riga ka buge hannun da ke riƙe da takobin. Hannun yayi tsami, ba zai iya riƙe takobi ba, zai iya riƙe mashi ba. Ba zai iya jan kibiya ya harba ba. Yanzu ya zama liability. Yayi laushi, yanzu saura kawai ka ƙara tisawa. To shine fadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kull banan. To wannan magana da Allah ya faɗa kuma ya tabbatar da ita. Allah ya jefa tsoro a cikin zukatan Qurayshawa. Bayan Qurayshawa sun gama gangarowa daga kan wannan tudun yashi, kamin su iso sahabbai sun kama wurin da ya kamata. Sun ci cike rijiyoyi, amma akwai rijiya guda ɗaya da ba cike ba. Nan take wasu kafiran Qurayshawa suka gangaro da gudu, suka ce sai sun sha ruwa a wannan rijiya. Sahabbai musamman 'yan kabilar Ansar suka ɗau takubba suka ja daga, suka ce ba ku isa ba. Manzo Allah sai ya gansu ya ce ku rabu da su su sha.
Allahu akbar.
Ku bar su.
Allahu akbar.
Aka bar su suka sha ruwa suka cika cikin su. Duk wanda ya sha ruwan nan ba wanda ba kashe shi a yaƙin Badar ba. Duk wanda ya sha ruwan nan sai da ya mutu. Mutum kwara ɗaya ne da ya sha wannan ruwan bai mutu ba, shine Hakim ibn Hizam. Shi kadai Allah ya tsallakar. Kuma daga baya ya musulunta. Ya zama musulmi na ƙwarai. Shi yasa idan zai yi rantsuwa, rantsuwar da daga kanta ba ja da baya sai dai a mutu, sai ya ce wallazi najani yawma Badar. Idan ka ji Huzam yayi wannan rantsuwar, Hakim ibn Hizam ka ji yayi wannan rantsuwar, to wallahi sai dai a mutu. Ya ce na rantse da wanda ya tsere da ni ranar yaƙin Badar. Wa ya tsere da shi ranar yaƙin Badar?
Allah.
Shine Allah. Dan duk wanda suka sha ruwan tare da shi sai da aka kashe su yaƙin Badar. Shi Allah ya tsallakar da shi. To bai mantawa da wannan rana. Bayan sun gangaro sun gama kikkimtsawa sun samu natsuwa, shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana daidaita sahabbansa a cikin sahu.
Na'am.
Yadda muke sahu in za mu yi sallah, haka sahabbai suke sahu in za a yi yaƙi. Ba irin sahun assembly ake ba, ko idan za a jefa ƙuri'a a tike. Ai kun wajen assembly wannan yana gaba wannan na bayan wannan ko? To ba haka ake sahu yaƙi ba. Shi ana yin sahun ne haka, haɗa kafaɗa da kafaɗa, kamar yadda ake haɗa me? Haɗa sahu a sallah. Kowa na riƙe da takobi, yadda za a yi gaba tare, awo me? Awo baya tare idan ta kama. Kuma irin wannan sahun da sahabbai suke a yaƙi, irin wanda muke yi a sallah, kuma irin sa ne sahun da mala'iku suke yi. Kuma shine sahun da Allah ya rantse da shi da ya ce wa safati safa.
والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا.
To wannan rantsuwar da Allah madaukin sarki ta wa safati safa, to irin wannan sahun ne wanda sahabbai suka yi yaƙin Badar.
Na'am.
Manzon Allah yana daidaita su, kai kai baya matso gaba, kai kai gaba matso baya, a daidaita. Haka manzon Allah yake daidaita su a cikin sahu, cikin tsari. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso kan wani mutum da ake cewa Sawad. Sawad yawo gaba ya fita daga sahu.
Manzon Allah da tsuban giya hannunsa ya zunguri cikin sa ya ce matsa koma baya ka shiga cikin sahu. Sawar sai riƙe cikin sa ya ce auja'atani ya Rasulullah. Ka ji mun ciwo ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce na ji maka ciwo. Yace manzon Allah ya ce subhanallah. Ya kake so a yi? Yace ayi adalci. Annabi ya ce gaskiya ka faɗa. Annabi ya mika masa bulala ya ce gashi karama. A gaban sahabbai. Ba shakka ne na zunguri cikin ka. Gashi rama. Yace ya Rasulullah, ni da ka zunguri ciki na ai ban da riga. Kai kuma da riga a jikinka ai ban rama ba ta yi ba kenan. In an yi haka ba a gama samun cikakken adalci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce gaskiya ka faɗa. Sanda na zungure ka baka da riga. Kai ku ji wani adalci. Ka ji wani shugaba. Nan take manzo Allah ya cire rigar shi. Ya miƙa ya ce ku riƙe mu, aka riƙe shi to rama. Sawar sai ya zo da gudu ya rungume cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana goga jikinsa jikin manzon Allah, yana sumbantar manzon abin cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce lafiya me haka? Ya ce ya Rasulullah, na zo yaƙin nan ne ba da niyyar in koma gida ba. Na zo yaƙin nan da niyyar in samu shahada daga nan ne kan in wuce. Komawa gida ba ta cikin ajanda ta. Ya ce ya Rasulullah, da ka zungurin ban ji zafi ba, ba zafin da naci. Ya ce dabara na yi, ina so kamin na mutu na samu shahada, abin da na ƙarshe a duniya shine fatar jikina ta goge fatar jikinka. Ya ce ya Rasulallah, na san fatar jikina ta goge fatar jikinka na mutu, albarkar taka fatan da taɓatawa Allah ba zai bari ta wutar jahannama. Kaji waɗanda suka san darajar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Wai amma ka ji dan shi'a saboda rashin hankali. Ga wani yana ganin zai samu rahama saboda me? Fatar jikinsa ta yi me?
Ta taɓa jikin
Ta gogi fatar jikin manzon Allah sau nawa? Sau ɗaya. To amma sai ka ce wai matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai za ta tafi wuta. Matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce take kwanciya shimfiɗa ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ruhu cikin mayafi ɗaya tare da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah yana riƙe da ita, fatar jikinsa a jikin fatar jikinta, har ma ya kwanciyar aure da ita, ya saka mata maniyin sa mai albarka da maniyin manzon Allah a jikinta kuma ta wuce ta jahannam. Baka ma san wa ake ce manzon Allah. Wannan zaka ce ita ce yar wuta. To amma ka sai da dan shi'a zai baka haushi. Wai shi kuma yanzu uwarsa da ta haihu shi ya zo yake wannan iskancin, ita kuma aljanna za ta ci. Wannan akwai dare da wayo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi masa fatan alheri. Bayan manzon Allah ya gama daidaita sahun su gaba ɗaya, sahu ya daidaita. Manzon Allah ya miƙe ya ce ina muku albishir. Ina muku albishir. Babu wani a cikin ku da zai yi yaƙi a yau yana mai imani mai neman lada a wajen Allah, idan ya mutu to dan aljanna ne, daga nan kai tsaye aljanna zai wuce. An gama. In ji Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
A daren da za a yi yaƙin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ɗauki sayyidina Abubakar da wasu kaɗan cikin sahabbai, ya ce ku zo ku raka ni mu zagaye filin Badar. Suka fita suna zagayawa. In an zo wani wuri sai ce haza masra'u fulani. Kun ga daidai nan eh, to daidai nan za a kashe Abu Jahil, ku zo mu ƙara gaba. In aka matsa gaba ce kun ga daidai nan eh, nan za a kashe Utbatu bin Rabi'a, mu ƙara matsawa gaba. Kun ga daidai nan, nan za a kashe Walid ibn Utba. Kun ga daidai nan, nan za a kashe wani. Haka manzon Allah yake nuna wa sahabbai da daddare inda za a kashe manyan kafiran Makka da manyan kwamandojinta. Kuma wallahi duk inda manzon Allah ya nuna a wurin aka kashe wanda aka kashe a wurin. Ya zaka kace wannan ba annabin Allah ba ne?
Su kuma kafirai ga a can an taru. A lokacin sai aka samu wani kafiri, shine kafiri na farko da aka fara kashewa a Badar. Kafiri na farko da aka kashe a Badar ana ce mashi Al-Aswad ibn Abdul Asad. Al-Aswad ibn Abdul Asad. Kai ka ji ban sunan mana, baki dan bawan zaki. Wani kafiri ne mara mutunci a garin Makka, bai da mutunci, kowa ya san shi. Yayin rantsuwa ya ce sai na yi takaka na je na sha ruwa a rijiyar Muhammadu, kuma in ruguza rijiyar. Yace in ba haka ba sai dai in mutu. Ya ɗauko takobi ya hawo doki ya zaburo a guje. Kamin ka ankara, Hamza ibn Abdul Muttalib, ammu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kawai Hamza ya taso a guje ya ja daga ya tare wannan kafirin. Kafirin nan yana zuwa ya kawo sara, Hamza ya duka daidai sanda zai wuce akan doki, da ya sare shi a cinya sai da ya gutsa da kafar ta tashi a cikin sararin samaniya. Nan take Aswad da shi da dokinsa suka ruguzo kasa. Kamin ka ankara ya aika da kafiri barzau. Wannan shine kafirin farko da ya fara mutuwa a Badar. To daga nan sai aka samu wani kafiri ana ce masa Umair ibn Wahab. Umair ibn Wahab yace bari in je in gano adadin rundunar Madina. Ƙwararren komanda ne a yaƙi, kowa san shi. Ya hawo doki ya zabura ya taho gefen rundunar sahabbai a guje, ya kewaya ya sake dawowa. Aka ce ka gano su? Yace na gano su. Za ka iya gane adadin su? Yace alqaumu salasatu mi'atin yaziduna qalilan aw yanqusuna. Ku ji ƙwarewa. Yace waɗannan taron mutum 300 ne, suna iya fin haka da kaɗan ko su gaza haka da kaɗan. Yace amma bari in je in gano ko suna da back off. Sai sake hawa doki ya zabura, ya zagaye rundunar musulmai, ya doguwar tafiya, ya hau kan wani tudun yashi, ya duba ya leƙa bai ga kowa ba. Ya sake dawa ya ce su kadai ne wayannan 300 da kaɗan ɗin nan ko ba kaɗan ba back off. Suka ce ashe za mu gama da su? Ya ce wallahi ba za ku iya gama da su. Aka ce saboda me? Ya ce fa inni ra'aytul balaya tahmilul manaya.
Tashin hankali. Wai.
Wai bala'i ne ke tallan mutuwa. To da wani za a fara? Yace waɗannan matasan da na gani na Madina da waɗannan sahabban da suka hijira da ke wannan runduna, wallahi sun zo ne da niyyar mutuwa. Laysa lahum malja'an wala mana'atan illa suyufu. Ba su da mafaka, ba su da komai sai takobinsu. Yace ina tabbatar muku da cewa dukkaninsu ba wanda za ku kashe shi, wallahi face kamin ku kashe shi ya kashe ɗaya a cikin ku. Yace to idan suka kashe adadin su sun kashe muku mutum 300, riban me kuka samu? Wannan magana ta kama hankalin Qurayshawa. Nan take Hakim ibn Hizam, wanda muka ce daga baya musuluntan nan, wanda cikin wanda suka sha ruwa shi kada ya tsallake, ya zo ya samu Utbatu bin Rabi'a, yace ga dama ka samu da zaka kafa tarihi da har abada Qurayshawa ba za su manta da kai ba. Yace menene damar? Yace duk yadda zaka yi karka bari a yaƙin nan, ka janye mutanen mu mu koma gida. Yakin nan ba riba a ciki. Idan kai wannan har abada Qurayshawa ba za su manta da kai ba. Utbah bin Rabi'a yace wallahi ni ma wannan shine ra'ayina, sai dai akwai matsala guda ɗaya. Menene matsalar? Yace matsalar ita ce Akwai Amir ibn al-Hadrami, ɗan uwan Amru ibn al-Hadrami, wanda aka kashe shi a lokacin da manzon Allah ya tura su Abdullahi ibn Jahsh a watan Rajab, suka je suka tare wata sariya ta fatake ta Qurayshawa a cikin sojoji guda 12. Ai ba ku manta ba, a cikin watan Rajab suka kashe kwamandan. Kwamandan shine Amru ibn al-Hadrami, shine kwamandan.
Na'am.
Suka kashe shi, suka kamo mutum biyu, suka ɗebo dukiya, wanda ya haifar da cece kuce cewa sahabbai sun yaƙi a cikin watan Rajab alhali wata ne mai alfarma. To shi wannan Amru ibn al-Hadrami akwai ɗan uwansa shine Amir ibn al-Hadrami, shi yana da rai. Shi abin da ya kawo shi Badar ya ɗauki fansar ɗan uwansa nan da aka kashe. Utbatu ibn Rabi'a ya ce to wani ga abin da ya kawo shi ba zai ba mu haɗin kai ba. Hakim ibn Hizam ya ce ba haka za a yi ba. Abin da za a yi, ka yi magana da shi, ka ce ka ɗauki nauyin, za ka biya diyar ɗan uwansa da aka kashe, dukiyarsu da aka karɓa za ka ƙara kawo dukiya duk da an maido musu da ita, za ka kawo kwatankwacin ta ka ƙara ba su, za su huce. Sai ce to wannan shawara ta ka ta yi kyau, maza ka je ka samu Abu Jahil ka gaya mashi. Hakim ibn Hizam ya zabura a guje sai wajen Abu Jahil, ya ce Utbatu ibn Rabi'a ne ya aiko ni. Menene yaƙin nan babu alheri, a janye yaƙin nan a koma gida. Abu Jahil ya fashe da dariya, ya ce in tafaka saharuhu lamma ra'a Muhammadan, wallahi cikin sa ne ɗuri ruwa lokacin da ya ga Muhammadu, matsoracin banza, matsoracin wofi. Ya ce ku je ku kirawo mu Amr ibn al-Hadrami, wanda aka ce in an yi ittifaki za a biya shi diya saboda kashe dan uwansa. Yana zuwa ya ce to ka gani mun zo mu ɗauki fansar ɗan uwanka, ga mu kirikiri muna ganin Muhammadu da jama'arsa, wai Utuba yana cewa a koma gida, zaka yi da wannan? Yace ba zai yi ba. Yace to maza ka je ka samu komandojin Qurayshawa ka fadakar da su. Kamin Ankara ya je ya sake tattaro komandojin Qurayshawa duka, kowanne an ziga shi, sun ce yaƙi sai an yi shi ba maganar ja da baya.
Rabon shan doka.
To a wannan lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama daidaita sahabbai, Qurayshawa sun gama daidaitawa. Sai wasu manyan kafiran Qurayshawa guda uku suka fito waje. Akwai Utbatu bin Rabi'a, akwai Shayba ibn Rabi'a wa da ƙani ne, akwai Walid ibn Utba. Waɗannan gingima gingima arnan Makka da take ji da su ne. Suka fito waje kan doki suka tsaya, suka ce ya Muhammad, ka turo mana waɗanda za mu fara turawa lahira. Ba ka ce in an mutu aljanna ake zuwa ba, to turo mana waɗanda za mu tura aljannar taku. Kamin ya rufe baki, wasu samari ƴan ƙunar baƙin wake, ƴan ko suna ko ƙafar katako, wasu samarin Madina guda uku sun zaburo sun fito. Ɗaya daga cikinsu ana ce masa Auf ibn al-Haris, ɗaya daga cikinsu ana ce masa Mu'awwaz ibn al-Haris, uwa da ƙani ne, sunan mahaifiyarsu Afara.
Ibn Afra.
Ɗaya ana ce masa Abdullahi ibn Rawaha. Dama shi Abdullahi ibn Rawaha in zai tafi yaƙi, in ka ce Allah ya ba da nasara, Allah ya dawo da ku lafiya, sai ce roƙa wa kanka wannan. Ni ba abin da na roƙa wa kaina ba kenan. Kai me ka roƙa wa kanka? Allah ya ba da nasara, ni kuma Allah ya bani shahada. Shi ba a roƙa masa in zai je fagen daga Allah ya dawo da kai lafiya. Shi so yake daga sai ya wuce aljanna. Ba abin da ya aje wa duniya.
Ya nafsu
Shi aljanna kawai yake so a tafi. Abdullahi ibn Rawaha kenan. Shi yake cewa ya nafsu illam tuqtali tamuti. Ma tamannaiti faqad uditi. In fa'alti fi'lahu ma huditi.
Tuqtali tamuti. Hadha himamul maut qad laqiti. Wa ma tamannait faqad u'titi.
In fa'alti.
In taf'ali fi'lahuma huditi.
Wannan lokacin da aka je yaƙin Yarmouk.
Na'am.
A yaƙin Yarmouk, ana Abdullahi ibn Rawaha ne da wayannan baitutuka. Yace ya ke rai, in lam tuqtali, ma ba kashe ki ba, baki mutu a fagen daga kin samu shahada ba, ta muti ƙarshe dai mutuwa zaki.
Allah.
Duk dai mutuwa kenan. Wannan yayi shahada ya mutu.
Wannan ya sha farfesu cikinsa ya kulle ya mutu. Wannan ya yi ta zama a ofis yana shan AC, duwawunsa suka ɗabi basir ya mutu. Shi ma ya mutu. Wannan ya auri kyakkyawan bazawara bai san yadda kun cutar kanjamau ba ce, ta kanjama da shi, shi ma ya mutu. Wannan ya mutu, wancan ya mutu, an mutu, duk dai an dai an mutu, an mutu. In lam tuqtali ta mutu ke. To shi na ganin tunda da in ma ba a samu shahada ba za ka mutu. To me ya amfanin ka mutu ba a shahada ba?
Allahu akbar.
Wayannan samarin guda uku suka fito a guje suka ja daga gaban wayannan manyan arna. Utbatu ibn Rabi'a ya ce man antum, ku suwaye ne? Suka ce mu ne samarin Madina da muka karɓi kalmar shahada. Da wane da wane da wane, ku shirya a gwamza. Ya bashe da dariya ya ce mutumin Madina ya san yadda ake yaki, ko a yaki da ko a daure kashi ko a bata igiya. Dan da ku tafi ku bar wannan wuri, ba wajen ku muka zo. Ya Muhammadu, ka turo mana mutanen Makka jarumai da muka san sun ka iya gwamzawa da su, su muke so ka turo a kara. Nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dubi sahabbai ya ce Ubaida.
Allahu akbar.
Yana cewa Ubaida, nan take Ubaida ya zabure ya miƙe a wannan wuri. Manzon Allah ya sake dubawa ya ce Ali. Sai na Ali dan Abi Talib yana jin wannan magana ya zabure ya ɗauki takobin sa ya girgiza ya kabbara. Manzon Allah ya ce Hamza sayyidu shuhada. Yana cewa Hamza, kamin ka rufe baki ya zabura ya daka tsalle ya dire a gaban manzon Allah da takobi shi. Manzon Allah ya ce ku je ku kara da su da taimakon Allah. Wayannan sahabbai suka kamo hanya a kafa, wayancan manyan arna suna kan doki. Utba ya ce su waye ne wannan? Hamza ya ce duba da kyau za ka ga su wane ne. Hamza ne da Ubaida da Ali. Utba ya ce yanzu muka san za a yi yaki. An turo waɗanda suka kai a gwamza da su. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Allahu akbar.